A watan Satumba, Resident na Sokoto mai barin gado H.O. Lindsell ya tada maganar Wazirin Sokoto Abdulkadir, wanda lokacin da aka naɗa shi aka ce an ba shi wa'adin shekara guda ya nuna ƙwarewarsa ko kuma a sauke shi. A cewar Lindsell, babu wani abu da wazirin gwajin ya yi da zai sa a tabbatar da shi a wannan mukami. Ya ce har yanzu Abdulkadir yana nan yadda aka san shi a 1925, wato dattijon arziki mai ƙarancin ilimi wanda ba shi da kwarjinin da zai riƙe muƙamin wazirin Sokoto. Don haka, a rahotonsa na barin aiki, Lindsell ya buƙaci mataimakin gwamna mai kula da lardunan Arewa ya ɗauki matakin maye gurbinsa da wanda zai iya, musamman ma da yake sarkin musulmi baya jin shawarar hakimansa. Mataimakin gwamna HR Palmer, wanda shi ya baiwa Waziri Abdulkadir wa'adin shekara guda, amma ya kau da kai bayan da wa'adin ya cika, sai ya amince da shawarar Lindsell, ya kuma baiwa sabon Resident Backwell umarnin ya tirsasa sarkin musulmi Muhammadu Tambari ya tuɓe Abdulkadir Adili. Don haka, farkon aikin da Backwell ya yi sanda ya kama aiki a Sokoto shine ya sa sarkin musulmi ya cire wazirinsa, ya maye gurbinsa da ɗan galadiman wazirin Sokoto, wato Abbas, ɗan uwan tuɓaɓɓen wazirin Maccido. Sarkin musulmi bai ji daɗin wannan lamari ba. Da fari ma dai bai amince da umarnin ba, sai da aka gaya masa cewa Palmer da kansa ya ce a yi haka. To da yake yana fatan ‘'ya'yansa su gaje shi, sai ya ji tsoron kar ya ɓata wannan bature, kuma idan ya mutu a ɗauke sarautar daga zuriyarsa. Sai dai tunda Abbas ya zama waziri, ba su samu jituwa da sarkinsa ba. Wannan tsamar da ke tsakaninsu ce ma ta sa sarkin musulmi ya fara ƙoƙarin yanke fuka-fukan Waziri Abbas. Don haka, cikin watan Oktoba, sarkin musulmi ya cire Magajin Rafi da Galadiman Sokoto daga majalisarsa. Bayan wata guda kuma dogarai suka kama tuɓaɓɓen wazirin Maccido bisa tuhumar ɓata sunan masarauta. Wato an yi zargin cewa yaran Maccido ne suka kashe wani baturen aikin jirgin ƙasa, Mr. Clements, a watan Maris na 1928 a ƙauyen Ƙuri'a da ke kusa da Ƙauren Namoda a yankin Zamfara. Bayan da aka kama shi ne aka tuhume shi da aikata laifuffuka har guda huɗu. Na farko, shirya haramtaccen taro. Na biyu, cin amanar ƙasa. Na uku, tirjiya lokacin da za a kama shi. Na huɗu kuma, kai farmaki kan masu kayan sarki. Sai dai lokacin da Palmer ya samu labarin kama Maccido tare da tsare shi a gidan waƙafi, sai ya gargaɗin kar a kuskura a yi wani abu da zai zubar da.